Tura ne, duk mun karanta a Qur'ani. Jama'a, haka ne? Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. In dai kafiri ya mutu, duk abin da yayi an biya shi tun a duniya, ya cinye komai. Maganan wani sakamako a lahira, Allah ya ce babu. Amma kai musulmi kana da kyakkyawan fata a gurin Allah, kana fatan sakamako. Don haka in kunne ya ji, jama'a, gangar jiki ta tsira. Maganan tauhidin nan, wallahi duk wanda ya je ma Allah ba tauhidi fa jama'a, bai da wani alaka tsakanin shi da Ubangiji, kamar dai liman ya riga ya muna bayani. Jama'a, duk wanda yake so ya shiga aljanna fa sai ya gyara tauhidin sa fa. Jama'a, Allah ba abun wasa ba ne. Mutuwan nan gaske ce, kwanciyar kabarin nan tabbas ce, akwai ta. Jama'a, lahiran nan fa akwai ta, tana existing, za ta wanzu. Duk abin da ka ji Qur'ani ya faɗa game da lahira fa yana nan fa, zai zo fa, wallahi ba tatsuniya ake ba. Jama'a, hadisi na shafa'atul uzuma, ku kalli hadisin nan da idon basira. Manzanni waɗanda kakaf a halitta ba waɗanda suke da matsayi irin nasu fa, za su zo a lahira. In wahala ta yi wahala, za a je a samu Annabi Nuhu, a ce kai ne farkon manzanni, ka roƙi Allah. Jama'a, kowa ya shiga halin ƙaƙanikayi, ka je ka roƙi Allah, Allah ya yi hisabi, kowa ya san matsayinsa. Annabi Nuhu ya ce wane ni yau? Ubangiji ya yi fushin da ba wanda ya isa ya tunkare shi, ni dai nafsi nafsi, ni ma ban san halin da nake ba. Jama'a, Annabi Nuhu fa, wanda falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman, shekara 950 yayi yana wa'azi kawai, shekara 950 yayi yana wa'azi. Amma za a zo a waye gari a je a ce a yi kamun kafa da shi, ya je ya fuskanci Ubangiji ya ce wallahi shi ma bai san halin kansa ba, ta kansa yake yi, la ilaha illallah. Jama'a, kar mu yi wasa da Allah, mu gyara, mu gyara. Wai in har annabi ko manzo ko manzanni sun ce ba su san halin da suke ciki ba, to ina ni da kai? Jama'a, wai ba ma gwara tatsuniya ba akan abin da wani zai ce wai a lahira wai shi zai zo ya tsaya a maka, ya maka faɗa da mala'iku ko ya ma faɗa. Jama'a, ba gwara tatsuniya da wannan ba? Wallahi gwara tatsuniya, gwara tatsuniya da wanda zai ce wai zai sa ka a aljihu ya kai ka aljanna a lahira. Wannan wani irin tunani muke da shi? Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya. Maganan wai wani yayi wani dabaru a lahira bata taso ba, bata taso ba. Don haka mu tsaya mu kyautata alaƙa tsakaninmu da Allah, mu kyautata alaƙa tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu yi addinin nan dinil haq, addini na gaskiya, yadda Allah ya ce a yi shi, mu yi shi a haka. Kar mu canza, kar mu sauya, kar mu ƙara, kar mu rage. Shi addini haka ake so ka yi shi yadda aka baka shi. Allah Ubangiji muke roƙo ya ji kan wannan bawan Allah. Wannan juma'a fa an ce da shi aka yi sallah a nan, da shi fa muka yi sallah. To yanzu kai wani tabbas kake da kai za a yi juma'an gaba da kai? Ni wani tabbas nake da shi za a yi juma'an gaba da ni? Don haka kullum mu zama cikin shiri kawai, ko ba haka ba? Duk wani sargahe-sargahe da wani rataye-rataye da wani ƙulle-ƙulle da wani binne-binne, malam, wannan duka suna nisanta ka da Allah ne. Ka yi watsi da su, ka dogara ga Allah kawai. Fatawakkal alal hayy allazi la yamutu. Allah ya ce ka yi watsi da komai, ka dogara da Allah wanda shi baya mutuwa. Amma ko a cikin mai nasiha kafin a kira sallah, ai naje yana cewa yanzu akwai wanda shi wai saboda toshewar basira matacce yake zuwa yake roƙo. Ta ina zai ji ka? Yana ta kansa. Inda yana iya yin wani abu, me yasa bai hana kanshi mutuwa ba? Allah ka gafarta mana. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ɓata ɓata ce, ka ba mu ikon guje mata. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.